Ga duk wanda ya ji an ce siyan Najeriya Birtaniya ta yi, wato Ingila, sai mamaki ya cika tunaninsa. To tabbas duk nahiyar Afirka Najeriya ce ƙasa ɗaya tilo ƙasar da Turawa suka siya da kuɗi saboda ɗimbin arzikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ajiye a yankin na Niger Area ko kuma Najeriya a yau akan fan ɗin Ingila 8,665. Tarihi ya nuna cewa Birtaniya ta siyi Najeriya ne a shekarar 1899 a hannun wani kamfani mai suna Royal Niger Company. Kamar yadda tarihi ya nuna, yankin da ake kira Niger Area ko kuma Najeriya a yau, nan ne yankin da aka fara rikicin mai a nahiyar Afirka. A ƙarni na 19 a duniya, kwakwar manja ita ce kusan arzikin da ƙasashen yamma ke tunƙaho da shi, kamar a ce man fetur a yau. Kuma a wancan loto, manja ko kuma kwakwar manja shine abin da ƙasar Birtaniya ta fi buƙata domin sawa injina a matsayin baƙin mai bayan samuwar inji a duniya. A wancan lokaci ƙasar Birtaniya ita ce ƙasa ta farko da ta fara samun ci gaban amfani da inji a duniya. Bayan daina cinikin bayi, kasuwancin da ya maye gurbinsa a duniya shine legitimate trade. A nan Afirka kuma ce cinikin danniya da zalunci. Kwakwar manja, gyaɗa, auduga su ne madadin cinikin bayi a nahiyar Afirka a shekarar 1870, shine kuma ciniki mafi tsoka tsakanin sarakunan gargajiya na yankin Inyamurai da Yarbawa da kuma yankin kan tudu, wato arewa a yau. Sarakuna da dama sun yi arziki ta ƙazamar hanyar cinikin bayi, irin su King Jaja of Opobo. Sanadiyar buƙatar man kwakwar manja da kuma sauran albarkatun arzikin ƙasa ya sanya manyan ƙasashen yammacin duniya rige-rigen mallakar nahiyar Afirka. Kafin ga wannan gaba dai, ya sanya wani bature ɗan ƙasar Birtaniya mai suna George Goldie ya kafa wani kamfaninsa wanda ya bashi suna United African Company, wato UAC, a shekarar 1879. Sanadiyar wannan kamfani, Mr. Goldie ya samu cikakken iko akan yankin tafkin River Niger zuwa shekarar 1884. Kamfanin ya bunƙasa ya kuma kusan mallaki ƙananan kamfanoni guda 30 a yankin. Waɗannan gamayyar kamfanoni sun baiwa Birtaniya damar mallakar Najeriya a tsakanin takwarorinta irin su Jamus, Faransa da Portugal, domin samun damar ikon yin kasuwanci da yankin da wancan kamfani ya mamaye a lokacin Berlin Conference. Samun wancan kamfani na Birtaniya ya sa kowa ya saka wa Birtaniya Najeriya a lokacin Berlin Conference na watandar Afirka ko rabon gadon Afirka da Turawan Yamma suka yi wa kansu a shekarar 1884. Daidai lokacin kenan da Birtaniya ta fahimci akwai mamura, wato akwai ɗimbin arziki da Najeriya take da su a yau, ya sa ta kwance-kwance, ta yi fargar daji da kuma yin wasu ƙulle-ƙulle da sarakunan gargajiya da suka yi musu mubaya'a cikin shekaru 2, wato shekarar 1886. Ta yi amfani da kamfanin UAC mallakin ɗan asalin ƙasarta. Shi kuma Goldie ya wani ƙoƙarin samar da wata yarjejeniya da shugabannin ƙabilu da sarakunan gargajiya da sunan ta ƙulla alaƙar kasuwanci tsakaninsu, bisa rashin sanin cewa ungulu ce aka yi musu da kan zabo, saboda a lokacin shine babban dilan arzikin Afirka zuwa Turai da ya shura wajen cinikin kwakwar manja, gyaɗa da sauransu. Saboda haka ya ba su wata takarda ta kwantiragi suka kuma rantaba hannu duk da sunan kasuwanci. Ya fara ne da shugabannin yankin Inyamurai zuwa Yarabawa, Ijo har zuwa yankin arewa, wanda kuma ya faɗaɗa kasuwancinsa zuwa kan tudu, wato arewacin Najeriya. Sai dai hakan ya saba da yarjejeniyar da ya da yankin Niger Delta cewa da su ne kaɗai zai kasuwanci a wancan yanki. A shekarar 1886 wannan kamfani da ya dillancin Najeriya ya canza suna zuwa National African Company, ya kuma samu wata sahalewar mallaka ta chartered wacce Birtaniya ke ba 'yan kasuwar ƙasarta, kamar a ce CAC a yanzu, kuma tana ɗauke da hatimin masarautar Birtaniya. Duk wanda aka baiwa ita ce lasisin kasuwanci da Birtaniya ko kuma a ƙasashen da take da iko a kansu. Ba a baiwa kowa sai wanda za a yi amfani da shi domin hillatar wani abu da ake muradin cimma. Daga nan ne kuma bayan Birtaniya ta ba shi wancan izini ne Kamfanin ya samu damar yin sharafinsa a yankin Niger Delta da kuma tsandaurin gefen tafkin Benue da River Niger. Daga bisani ya sake canza kamfanin suna zuwa Royal Niger Company. Daga nan ne kuma sai kamfanin na Royal Niger Company ya shiga wata sabuwar yarjejeniyar da shugabannin ƙabilu, sarakunan gargajiya, da sunan damar ƙulla sabgar kasuwanci a tsakaninsu na kai tsaye ba tare da wani shinge ba. Ya ba su kulawa a matsayin manyan ejen ɗinsa ko wakilan dukiya domin cinikin kwakwa da gyaɗa. Dama can kafin nan tare suka yi cinikayyar bayi da sauransu. Sai dai wani abu ɓoyayye da ba su sani ba, dukansu sun shiga wannan yarjejeniya ne da ɓoyayyar manufa, ko a ce nufaƙa, saboda a cewar tarihi wannan yarjejeniya da suka yi cike take da yaudara, ko kuma a ce zamba cikin aminci a cikin kwantiragin da suka kulla. An yi ta ne da harshen Turanci, su kuma lokacin ba sa gane rubutun, gashi kuma sun sanya hannun ba tare da sanin gundarin abin da ta kunsa ba. Wannan ya sa wasu malaman tarihi suke nuni da cewa ita ce alamar da aka yi amfani da ita wajen nunawa a Berlin Conference da kuma sauran tarurruka na Turawa domin cewa Birtaniya ta sai wannan yanki. Su dai a matsayinsu na shugabanni sun shiga yarjejeniyar ne da zuciya ɗaya, wato ƙulla hurɗar kasuwanci na kai tsaye da Turawan Yamma. Wata majiyar ta ce gwamnatin Birtaniya ce ta tursasa su da kamfanin yin haka ta ƙarƙashin ƙasa. Sanadiyar haka wasu daga cikin sarakunan sun so su yi tutsu, kamar irin su Jaja of Opobo, da ya tunanin cewa karansa ya kai tsaiko, ya yi yunƙurin ɓallewa ta hanyar fara fitar da manja a raɗin kansa ba tare da sahalewar wannan kamfani ba da ya samu sahalewar masarautar Birtaniya ba. Sanadiyar hakan har sai da suka yi fito na fito, har sai da ya yi gudun hijira bayan hana shi kasuwanci kwata-kwata saboda ya yi yunƙurin karya yarjejeniyar da suka yi a shekarar 1891. Bayan sun yafe masa a wannan shekarar ne kuma ya yanke shawarar dawowa gida. Amma duk da haka, in ji masana tarihi, akan hanyarsa ta dawowa aka kashe shi ta hanyar ba shi guba ya sha a cikin shayi. Da yake Bahaushe na faɗin idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafa naka ruwa kake. Daga nan ne kuma sai sauran sarakunan gargajiya suka shiga taitayinsu tare da yin biyayya da duk wani umarni da kamfanin na Royal Niger zai zo musu da shi ko ya ba su. Shi ma dai ɗaya daga cikin sarakunan Nembe mai suna Koko, a shekarar 1889 ya rasa kujerarsa har zuwa shekarar 1894. Kamfanin nan Royal Niger ya ci gaba da jan zaransa da kuma kama karya a yankin, ya kuma hana kowa kataɓus da fitar da kaya, don ma kada baƙaƙe su gane roman da ke cikin kasuwancin da suke. Tsaka da wannan yanayin zalunci ne a ƙarshen shekarar 1894 King Koko ya ƙoƙarin yin wata haɗaka da wasu ƙabilu da sarakunansu irin su Boni domin yaƙar Royal Niger Company a ƙoƙarinsu na ƙwato kansu 'yancin kasuwancinsu. Matakin nasa ya tasiri, sai dai Boni ya ƙi amincewa da haɗakar saboda tsoron halin Nasara. A ranar 29 ga watan Janairun 1895 ne King Koko ya jagoranci wani farmaki da aka kai wa kamfanin na Royal Niger a helikwatarsa da ke garin Akassa a jihar Bayelsa ta yau. Ya kuma samu nasarar far musu tare da ƙwace iko da kamfanin. A wannan yaƙi da aka yi, Turawa sun kashe masa mayaƙa 40, shi kuma King Koko ya samu nasarar cafke Turawa 60 a matsayin fursunoninsa da kayan yaƙi masu ɗimbin yawa irin su bindigar gari ta harba ruga, harsashai, tare da garkuwa da waɗanda ya kama. Sarki Koko ya yi yunƙurin tattaunawa da su domin sakar musu waɗannan fursunoni don ƙulla alaƙa da Birtaniya saboda zarar da ya nuna musu, amma kuma Birtaniya ƙememe ta fatali da buƙatarsa. Ya kashe musu kusan fursunoni 40 a matsayin ramuwar gayyar nasa cikin waɗanda ya garkuwa da su. Wannan lamari ya matuƙa harzuka Birtaniya, inda har ta fitar da wata sanarwa ta gaggawa kan 'yan ƙabilan Nembe da cewa sun ci naman mutanen ta ɗanye tare da kashe su a ranar 20 ga watan Fabrairun shekarar 1885. Sojojin ruwan Birtaniya ƙarƙashin jagorancin Admiral Bedford sun ƙaddamar da wani yaƙin ba sani ba sabo a garin Baras, suka kuma ƙone garin ƙurmus abin ba kyan gani. Harin da ya yi sanadiyar mutuwar 'yan ƙabilan Nembe da dama.
Wasu kuma sanadiyar wutar da aka kunna musu da ransu, cutar sankarau ta ƙarasa su. Daga wannan lokaci ne kuma rikicin mai ya samo asali a yankin Niger Area ko yankin Niger Delta, har zuwa yau da ake kiran yankin da Nigeria. A shekarar 1895 al'amura suka fara daidaita a yankin, kasuwanci ya dawo daidai, dama kuma hakan Birtaniya ta so. King Koko na kan mulki, Birtaniya ta ci tarar Brass fan 500, ta kuma ƙwato makaman da Koko ya awon gaba da su a lokacin yaƙin da aka yi, da kuma fursunonin da suka rage a raye. Bayan Majalisar Koli ta ƙasar Birtaniya ta nazarci zaluncin da ta wa 'yan ƙabilar Nembe ne kuma, sai ta yanke shawarar yi wa Sarki Koko ta yin gina musu gidaje kyauta a matsayin diya ko kuma da na ƙirji gare su. Shi kuma a nasa ɓangaren ya biris ya fatali da wannan tayi da suka yi, ya kuma yi musu layar zana, ba su sake ganinsa ba. Bayan da ya gudu, sai kuma Birtaniya ta bayyana shi a matsayin bijirarre ga doka, ta kuma sa a nemo shi ruwa a jallo, har da ba da wata sanarwar lada na fan 200 gare shi idan har ya ji sanarwar ya kawo kansa ko kuma wani makusancinsa ko wanda ya kawo shi a raye, yana da wannan kyauta ta zunzurutun kuɗi har fan 200 a wancan lokaci. Shi kuma wancan Loto, a wani ƙaulin na tarihi an ce da ya samu labarin neman da ake masa, saboda kar ya bar wa 'ya'yansa da al'ummarsa abin kunya ko ƙabilarsa, ya ɗauki matakin kashe kansa a shekarar 1898. A wancan lokaci ne kuma sarakunan da suka tsaya tsayi akan al'ummarsu suka fara ara a takare, irin su Oba of Benin. Saboda haka ne ya sanya dole mutanen Niger Delta suka rungumi sulhu da Turawan Burtaniya a sakamakon abin da idansu ya gane musu. Daga nan kuma sai cacar baka da muhawara ta ɓarke a duniya kan zaluncin da aka yi Brass, musamman ma a nahiyar Afirka da yankin Turai, kan ta'annati da aika-aikar da aka yi wa Brass. Daga nan ne kuma sai rikici ya ɓarke tsakanin Birtaniya da kamfanin na Royal Niger Company da ke mata aiki ta ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka, don kada a ce da hannunta a ciki, ta zare jiki, ta yanke shawarar ƙwace masa lasisin charter da suka bashi na ofishin sarauniyar Ingila a shekarar 1899. Biyo bayan ƙwace masa wannan lasisi da Birtaniya ta yi, Royal Niger Company, mamallakin kamfanin Mercer Gouldier, ya sayar mata da yankin Niger Delta, wanda ya haɗar da kudu da kuma arewacin tafkin River Niger da River Benue, inda a yau ake kira Nigeria, a kan fan ɗin Ingila 8,665. Birtaniya, a cewar tarihi, wannan shine farashin kuɗin da ta siyi Najeriya a hannun Royal Niger Company mallakin George Gouldier. Nan take ta biya lakadan. Daga lokacin yankin da ake kira Niger Area ya zama mallakin Birtaniya har zuwa lokacin da Turawan mulkin mallaka ƙarƙashin jagorancin Sir Frederick Lugard suka raɗa ƙasar suna Nigeria. Wato sunan ya samo asali ne daga Niger Area aka mai da shi Nigeria. Tun da dama, idan za ku iya tunawa, sun yarjejeniya ta ƙarƙashin ƙasa wacce sarakunan ba su san abin da ke cikinta ba. A shiri na gaba za mu je yadda Turawan mulaka'u na Birtaniya suka mulki Najeriya da kuma Afirka.